Kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga ya nuno min cewa ba zan iya ba, wannan application wato ya lalace. Kun gani, kamar yadda kuke gani, idan ka zo ka shiga, da zaran ka taɓa wani contact, kun gani ya nuno wannan application ya lalace. To ku biyo mu a cikin bidiyon domin nuna muku yadda za ku saka wannan abu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a yau a wannan sabon bidiyon. To a bidiyon mu na yau mun kawo muku wani sabon application wanda zai taimaka muku wajen kulle application ɗinku. Kamar yadda kuke gani a farkon bidiyon nan, za ka ga kamar application ya daina aiki, kuma ba daina aiki ya yi ba, kai ka saka. Idan ma wani ya ɗauki wayarka yana so ya shiga Facebook naka ko kuma dai WhatsApp naka da dai sauransu, zai ga alamar cewa wannan WhatsApp naka ya daina aiki. Idan ya tambaye ka, kaga za ka ce ya daina aiki, ba zai iya duba maka wani sirrin ba. Domin ganin wannan, sai ku biyo mu a cikin bidiyo. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin kamar yadda kuke ganin sa. Idan ka zo ka taɓa sa, bayan ya buɗe kamar haka, za ka duba daga nan, nan ne za ka ga password ɗin shi. Kawai za ka daddanna abin da ya saka ma. Bayan ka daddanna shi, zai yi searching. Kamar yadda kuke gani, za ka taɓa OK, za ka ba shi sauran damammakin da yake buƙata. Da yake ni na riga na yi amfani da shi, ba zai tambaye ni dama. Misali, bara mu nemo WhatsApp namu mu rufe ta. Kamar yadda kuke gani, wannan shine WhatsApp ɗin. Kamar yadda kuke gani, na riga na rufe shi. A nan za ka danna kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa OK. Idan da akwai wani application da kake so ka rufe, shi ma za ka danna a nan kamar yadda kuke gani. Bayan ka yi wannan, misali bara mu zo mu shiga WhatsApp namu. Kamar yadda kuke gani, kun ga ya buɗe nan take, kun ga ya sako wannan application ɗin ya daina aiki. To idan wanda ya karɓi wayarka yana so ya buɗe, kun ga zai ce ya danna nan ne, da zaran ya danna zai fito kamar yadda kuke gani. Idan kuma ya koma, za ku ga ya nuno mai har yau dai. To kai da ka sani, za ka zo ka danne. Idan shi ne wanda bai sani ba, kawai zai ce ya danna, ya taɓa kai ne kan wannan rubutun. Idan kuma kai ne kai da ka sani, za ka zo ka danne a kansa. To nan take kun ga ya sako ma wurin da za ka sa password. Nan take sai ka daddanna, kun ga application na WhatsApp ya buɗe. To wannan shine ƙarshen wannan shirin, sai mun sake saduwa da ku a wani shirin na gaba. Muna roƙon ku da kar ku manta ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa a wannan tasha mai suna Sadiq Hadashimu TV. Mun gode.